Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau 15 kenan ga watan Disamba shekara ta 2022, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 1444. A cikin shirin da muke gabatarwa mai taken jahilci ya fi hauka, yau muna kan shiri na 26. Wannan shiri na 26 za mu taɓo wani abu da mutane suke ganin kamar gaban annabi aka yi, alhali ba wai gaban annabi ba, ko ɗan annabi ko jikan annabi ko ta taɓa kunnen annabi ko ma zuriyar annabi ma duka sun ƙare. Aka ƙirƙiri abin ya zama fitina tare da wulaƙanci ga kuma su sahabban da suka rayu da annabi. A yau abin da za mu yi magana a kai shine wasu sahabbai guda 10 wanda aka ce su sun yanke shawara gaba ɗayansu kowa zai yanke gabansa saboda kada ya aure. Shi yana ganin idan ma yana da gaba ya yi aure kamar ba zai wa Allah ibada ba. To wannan karatu ya ƙaryata ayoyi, ba zan ce aya ɗaya ba. Ga su kuma daga cikin sahabban. Kuma hadisin an fitar da shi daga Ibn Jarir min tariqil Aufi an Ibn Abbasin anna rijalan, cewa wasu mazaje mina sahaba daga cikin sahabbai, minhum daga cikinsu akwai Usman bin Maz'un, akwai Aliyu, akwai Abubakar, akwai Ibn Mas'ud, akwai Al-Miqdad bin Al-Aswad, akwai Salim Maula Abi Huzaifa kenan, akwai Mujahid, akwai Umar. Su dai 10 suka ce haramun nisa'a. Tun daga nan aka fara rushe aya, aka fara ƙaryata Alƙur'ani. Aka ce waɗannan sahabbai guda 10 sun haramta mata a kansu, wallahama, sun haramta kuma cin nama a kansu. To daga cikin dokokin ƙur'ani babu wani ɗa da Allah ya haramta wani abu ga wani ko kuma ya haramta abu a karan kansa, babu wanda Allah ya yi wannan izinin. Abin da yasa na ce wannan an ɗauko shi a cikin wani ilimi da mutane ke zaton wai ba a gane Alƙur'ani sai da shi, shine asbabun nuzul. To abin mamaki suka ce haramun nisa a wallahama ala anfusihim wa akazu shifara, suka je suka sawo aska liyaqada'u mazakirahum dan su yanke gabansu. Su suna ganin in suna rayuwa ma da gaban kamar ba zai ba su damar yin ibada ba. Litan qadiya shahawatu anhum, saboda bukatuwar mata ta katse daga gare su ma za su yanke gabansu gaba ɗaya. Wa ya tafarragu lil ibada, domin su koma gaba ɗaya ga yi wa Allah ibada. Wasu aka ce tawafaƙu, sun yi yarjejeniya su 10 nan kakaf. Kaga fa sai da aka faɗo wanda aka ce jigajigai ne, Umar na ciki, Ali na ciki, Abubakar na ciki. Tawafaƙu an yi atazilun nisa'a, sun yarjejeniya su ƙaurace wa mata, wala ya kulul lahama, kada su riƙa cin nama, wadda sama, hatta miya da romo kar su sha, wa an yusayyihu fil ardi ka hay'atir ruhubani, kuma su riƙa watan gaririya a doran ƙasa, ba su da gidan zama, ba su da gurin zama, ba su da gari, kamar yadda 'yan coci suke yi. Wannan bayani an kawo shi a cikin asbabun nuzul. Abin da yasa na ce kai ka ɗauka abin da ma suka faɗa wanda ba garanti ba ne, ba aya ba ne. Asbabun nuzulin nan fa daga mutuwar wanda ya rubuta shi zuwa hijira abin da suka ce shekara 911. Yanzu a matsayinka na mai hankali mai adalci, shekara 900, an yi shekara 100, an yi 200, an yi 3, an yi 4, an yi 5, an yi 6, an yi 7, an yi 8, an yi 9, ɗaruruwa fa. A lokacin ƙur'ani annabi ya bar wa duniya, sai shi kuma a shekara wannan 900 sai zo ya ce wai ai akwai abin da ake kira asbabun nuzuli, ayan ma da ta sauka me dalilin saukar ta, bare ya tunani. Shekara 900 ana kaɗe maka tunani a raba ka da abin da Allah ya ce, wai sai ka ji mutum ya ce to me asbabun nuzulin ayar? Yaya Qur'ani yana nan shekara 900, manzan Allah in asbabun nan ilimi ne manzan Allah zai fara shi. Sai bayan shekara 900 aka ce wani bature ya zo ya rubuta asbabun nuzul. Bature ne fa, shine Imamu Suyuti, ya zo ya rubuta asbabun nuzul, sai shine zai gaya maka in Allah ya ce kaza wai ayar ga dalilin da yasa ta sauka. Ai babu yadda za a yi, bari mu ɗauki iyayenmu yanzu da naka iyayen kai da kake saurare, a ce mutum ya je yana tallar babanka da ya wuce a ce wannan shine ce zai yanke gabansa kada ya aure.
Yana daga cikin mutunta sahabbai. An wulakantar da sahabban, amma da yake idan aka rikita maka ƙwaƙwalwa, aka raba ka da Allah, baka da tunani mai amfani. Saboda shi littafin nan na Allah littafi ne na me? Na masu hankali, littafi ne na masu imani, littafi ne na masu mutunci, littafi ne na waɗanda suka san ƙimar Allah da manzan Allah. Saboda haka da zaran kaga mutum yana jayayya da Ƙur'ani, to dama ya rasa mutunci, ya rasa imani, kuma ya rasa hankali. Ai ba Allah ba, ko wanda ya haife ka, ai ba a challenging ɗinsa, a ja da shi, a ƙaryata shi, balle littafin Allah. Sai suka ce to su waɗannan sahabban kuma inda matsalar mu take da su, sai aka ce to su kuma dole abin da suka yi sai mun yi koyi da shi kuma. To nan rigimar take. Yanzu an ce waɗannan sahabbai abin da suka yi kenan saboda ƙarfin imaninsu, wai saboda renin hankali, sai aka ce wai da suka yanke wannan shawara za su yanke gabansu kada su yi aure, za su daina cin nama, wai sai aka saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu ɗayyibati ma ahallallahu lakum. Wannan ai reni ne, wannan reni ne wanda kai in kana karatun addini ko ba komai, a ce sahabban annabi wanda suke jiran saƙo daga annabi, sai annabi ya ce ga yadda za ku yi gaban kansu, ba tare da annabi ya ce ku je ku sau wuƙa ku yanke gaban ku ku yi aure ba. To ko shi annabin baya faɗa sai saƙo ya zo daga Allah. Ta yaya wanda yake tare da annabi zai je ya yi yanzu kamar ni ka ɗauka ma tun da kwakwalwar taka tana cikin hargitsi, ka ɗauka ni da kai yanzu da muke duba Ƙur'ani muna so mu san me Allah ya samu, sai kawai in tsaya in tunani in ce ni kaza ma zan yi addini ba tare da na ga aya ba. Kai ka san wannan ba zai yiwu ba, balle sahabin da yake tare da annabi ya je yanke hukunci zai yi wannan aikin ba tare da ya jira wahayi ba, ko shi annabi sai ya jira wahayi. Sai suka ce to wanda kuma ya ce zai yi auren, ba ma wannan ba, su dama sun ce ba za su yi ba, shi yasa za su dinga yawo irin yadda kiristoci suke yawo a duniya, sun zama fada-fada wanda ba sa aure. Sai aka ce to wanda zai yi auren, zahabal jumhuru minal ulama, taron malamai sun tafi akan anna rajulan, shi mutum idan zai nemi auren, aka ce zai iya bincika yarinya yanzu ilal wajahi wal kaffaini. Idan ka je ta buɗe fuskar ta ka gani ku ido huɗu, ta buɗe tafin hannunta ka gani ku ido huɗu. A wasu jamhurin malaman suka ce to daga nan sai ka tsaya. Wasu daga cikin malaman ƙala Daudu, sai Malam Dauda ya faɗa, ya ce a'a, hadisin da annabi ya ce in ka je neman aure ka binciki yarinya yanzu ila jami'il badani, duk sai ta cire jikinta gaba ɗaya ka yi caji ka gani, idan ka ga akwai matsala sai ka kauce. Ƙalal Auza'i, Malam Auza'i ya ce a'a, yanzu ila mawadi lahami, inda ya fi ko ina tsoka a jikinta zaka je ka caje. Yanzu kai mutum ya zo yana neman yakka, saboda Allah ana hiya, ka ce cire hijabi, cire zane, cire kaza, ya aka yi? Kuma ka san wulakancin a nan gurin ma, Sayyidina Umar cewa suka yi sanda yake neman auren wata budurwa da ake kira Ummu Kalsum, tana zuwa shi da kansa ya kama ya yi mata zane ta ƙwauri. Ta ce ya haka? Ya ce ai manzan Allah ya ce a caje a ga kina da matsala ko baki da matsala. Har rantsuwa ta ma yarinyar nan tana budurwa, wai ake nuna maka tafi ma Sayyidina Alin hankali, cewa wai wallahi ba laula anta amirul mu'minina lasaktu wajhaka, ba dan ma kai ne lasakattu, ba dan kai ne ma shugaban masu imani na duniya ba, wallahi da sai na faska maka mari. Waɗannan sahabban fa su ne ake kira wai kana bin littafin Allah, wai kai baka san darajar su ba, wai kai baka koyi da su. Yanzu mai wannan tunanin, mai wannan maganar, kai ka san abubuwa uku ya rasa su, ya rasa huɗu ma, ya rasa hankali, ya rasa mutunci, ya rasa imani, kuma ya rasa adalci. Kuma hadisan nan fa suna nan ba su yi expire ba. Na neman duk wadda zaka je ka nema sun ce ka yi haka. Sayyidina Umar ya yi, a Sayyidina Aliyu ya yi. To idan waɗannan mutane sun, Umar ya yi, Aliyu ya yi, annabi ya ce a yi, ƙarshe ma annabi turawa yake gida-gida in yana neman aure, sai ya tura mace ya ce aje a sunsuno bakinta inda warin baki, a sunsuna hammatar in tana warin hammata, a je a zo a gaya masa, saboda kada ya auri mai warin baki, kada ya auri mai warin hammata. Wannan fa manzon da Allah ya aiko kenan. Wannan ko ɗan tasha aka ce haka yake yi, ai ya zama mara kunya, ai ya zama mara mutunci. To a wannan rana muna so mu gaya maka, mu isan maka da saƙo. Wannan hadisan dukkan su babu wanda ya expire cewa in za ka nemi aure Sai ka caje yarinyar sama da ƙasa ka ga yaya take. Wai da gaske ne ko ku a'a dai akwai wani son zuciya, akwai wani rashin adalci, akwai wani jahilci? Dalilin da mutum ya ce yana riƙe da littafin Allah shine kawai mai karyatawa, shine kawai kafiri, shine kawai bai da mutunci, shine kawai kowane shashasha ya zo ya rubutu akan sahabbai, ci mutuncinsu, ya rubutu akan sahabbai, ya rubutu akan annabi, wannan ya zama daidai. Amma saboda ayar Qur'ani ta ce ga yadda abu yake, in ka aikata kai ne ba daidai ba. Wannan shine saƙon da za mu isar. In kana da imani, in ka yadda kai musulmi ne, in ka yadda kana bin sunna, duk wadda zaka aura ka je ka caje ta, ka tabbatar tana da matsala ko ba ta da matsala. Kuna ji fa da bakin su ma faɗa suke yi, wani ma in ya rasa yadda zai caje matar, wai sai ta fita bayan gari sai ya bi ta. Idan ya bi ta za ta je ba haya, sai ya gani yaya take a bayan gari. Wai wannan shine, su ne malaman addini, kuma wannan shine musulunci. To wannan labarin da shi da tatsuniya duk ɗaya suke, amma a littafin Allah. A littafin Allah babu wannan rashin mutunci. A littafin Allah babu wannan dan zaka kira shi ma dabbanci a cikin rayuwa. Ko ba ma guje ne kaje kace kana son yarsa, a ce ta tuɓe sai ka caje ka ga da matsala ko ba matsala. Kai ka san wannan maguzancin, ko wani ba magujan ba zai yarda da wannan ba. To wannan shine saƙon da za mu isar a wannan rana. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, Allah da ka sa mu cikin masu ganin darajar littafin nan naka, da ka fahimtar da mu cewa in mutunci ake nema yana Ƙur'ani, idan ilimi ake nema yana Ƙur'ani, in hankali ake nema yana Ƙur'ani, in adalci ake nema yana Ƙur'ani. Duk wanda ka ga ya bar Ƙur'ani to bai san mutunci, bai san adalci, bai san ilimi, kuma bai san imanin ma. Saboda haka mun gode wa Allah a wannan rana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.